Wa'azi na gaba, Dr. Abdullahi Sale Pakistan. Tare da shi akwai Alaramma Bashir Gombe. Alaramma Bashir Gombe, bismillah.
Na'am. Kafin isowan Alaramma Bashir, muna sanar da 'yan uwa a takbir. A takbir. Ko ga wasiya Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, a nemi wannan kaset. Ko an kashe mu ga wasiya, mun san za mu mutu, Allah ya ba mu cikawa da imani, ba mutuwan muke jin tsoro ba. Kwana 3 a garin Togo, Sheikh Giro Argungu, kwana 3 ana yada wa'azin sunna a garin Togo, a nemi wannan ƙasar, shi ma za a same shi insha Allah. Wato mata, ga wasiyoyi guda huɗu ga ma'aurata guda biyu, Sheikh Abdullahi Bala Lau, shugaban ƙungiya na ƙasa. Gaskiya tana tafiya da kafanta, wa'azin Yola, Sheikh Muhammad Kabir Haruna, Dr. Abdulrazak Yahaya Haifan, wa'azin Yola. A nemi wannan kaset aji su wane ne suka warware sulhu. Dan agaji zo karɓi hulansa. A rama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون. إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون.
بارك الله ولكم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Bayan haka, ‘yan uwana al'ummar musulmai waɗanda Allah ya ƙaddara mana haɗuwa a wannan guri da waɗanda Allah ya ƙaddara muryar nan take kai musu, Gaba ɗaya ne mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To yan uwa, mun sha wa'azuzzuka, malamai Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Sun sauke nauyi kuma kullum suna sauke nauyi. Allah ya ba mu ikon sauke nauyin aiki da abin da suke koya mana. Yan uwana musulmi, wato duk waɗannan abubuwa da muke jin malamai suna koyar da mu, su kwaɗaitar da mu aikata waɗansu, su tsawatar da mu daga aikata waɗansu, wannan gaba ɗaya shine rayuwar annabawa, ƙoƙarin ɗora mutane akan tafarki da kuma kautar da su daga tafarkin da bai kamata ba. Kai asali ma akan wannan ne Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da Alƙur'ani mai girma. Allah yana cewa kitabun anzalnahu ilaika.
Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayati.
Kitabun anzalnahu ilayka
Kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min
adh-dhulumati ila an-nur.
وذكرهم بأيام الله.
Allah madaukakin sarki ya ce littafi mai albarka ko littafi wanda Allah madaukakin sarki ya saukar. Dan me ya saukar da shi? Litukhrijan nasa, dan ƙarfin ringa fitar da mutane mina zulumat, daga cikin dufai, duhu iri daban-daban.
Wannan aya ba ta yi ba. Inna rabbihim ila siratal aziz.
Ni ila nuri iya buƙatar ke buƙata kenan, wannan kuma sai korware tsakanin yan uwa musulmi. Duhu da abin da kuka ji Malam Rabi'u Daura ya gaya mana na irin wato yanda waɗansu saboda sun shiga duhu, kamar yadda ka san mutumin da ya shiga duhu zai iya taka ba haya saboda duhu ya hana ya ga me yake takawa, zai iya ɗora hannunsa akan maciji don baya ganin abin da hannunsa zai taba, yana cikin duhu ne. Duk abin da kuka ji Malam Rabi'u Umar Rijiyar Lemo ya gaya mana irin na abin da 'yan Shi'a suke faɗa akan sahabban manzon Allah, da irin yadda suke wasafa alaƙar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ainihin iyalan gidan manzon Allah, duhu ne ya jawo. Idan duhu ya yi duhu, baki baya sanin me ya kamata ya faɗa, ido baya gani, ƙafa ba ta san me za ta taka ba, hannu baya iya gane ina zai dangwala ko ina zai taɓa. Shine Allah ta'ala ya aiko wannan annabawa, ya aiko da wannan littafi. Aikin da littafin zai mana don ya fitar da mu daga cikin duk wani abin da yake duhu ne a ganin shari'armu, ya mai da mu cikin haske. Min zulumati ila nuri. A wata aya Allah ta'ala subhanahu wa ta'ala yana cewa Allahu waliyul ladina amanu.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور.
Allah shine majibancin allazina amanu, waɗanda suka yi imani da Allah, saboda wannan ƙaunar da yake musu, saboda jibantar al'amarinsu, sai ya zamana yukhrijuhum, yana fitar da su min zulumati, daga cikin dufai, zuwa ina? Ila nuri. Za mu yi mamakin yadda Ubangiji yake gaya mana cewa yana fitar da mu. Kenan kafin wahayi ya zo, kafin wa'azi ya zo, kafin izala ta zo, a duhu ake. Malamai na duhu, jahilai na duhu, 'Yan binni suna cikin duhu, 'yan ƙauye suna cikin duhu. Sai da Izala ta zo sannan aka gane menene hukuncin gemu, menene sunna, menene bid'a. Har yau gashi ana gaya mana wato aƙidar masu zagin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Duka wannan suna cikin dukkan da ake fitar da mu daga ciki. Kafin zuwan musulunci, annabi ya samu duniya gaba ɗaya tana cikin duhu. Game da mu'amalar ɗa da uba a cikin duhu ake, game da mu'amalar shugaba da mabiya a cikin duhu ake, game da mu'amalar maƙoci da ainihin maƙocinsa, mace da mijinta, duk a cikin duhu ake rayuwa. Sai Allah ya zo yake fitar da mu daga wannan dufai zuwa hasken imani. A wata aya Allah ta'ala yana cewa ya ayyuhan nas qad ja'akum burhanun min rabbikum.
يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nas, ya ku taron mutane baki ɗaya, qad anzalna ilaikum ko Allah ya ce mun saukar a gare ku Qad ja'akum burhanun min rabbikum, haqiqa burhan, hujja, dalili ya zo muku min rabbikum, daga wajen Ubangijinku.
Ja'akum burhan.
Umarni daga Allah, ba wai umarni daga national ba, umarni daga Allah ya zo muku. Burhanun min rabbikum, hujja daga wajen Ubangijinku. In ko hujja ta zo daga wajen Allah, to kowa sai ya ajiye dalilinsa, sai ya ajiye son zuciyarsa, sai ya ajiye tunaninsa, a karɓi hujjar Allah. Allah ce wa anzalna ilaikum, sannan mun saukar muku nuran, wato wani irin haske mubina wanda yake mai ainihin bayyanawa, ma'ana bayyanannen haske. Ya kamata mu tambayi kanmu, za mu ga Alƙur'ani Allah yana ce masa haske, sannan shari'a haske ce, sannan imani haske ne, sannan ilimi haske ne. Me yasa Allah yake wasa waɗannan abubuwa da haske? Wallahi matso mana da wani tunani ake kusa da kwakwalwarmu gwargwadon yadda za mu iya fahimta. Yan uwa, muna ganin hasken rana, rana kafin ta fito. Kun ga yanzu nan da muna son mu ga haske, ga 'yan Sunna TV sun kunna fitilarsu, can ga waɗanda nan an kunkunna fitilu. Saboda mai? Saboda muna son mu ga haske. Da babu wannan, ta sai mu zo muna laliban wane ne a gabanka, wane ne a gefenka, sai ka ƙura ido kafin ka iya ganewa, saboda ana cikin duhu. Sai Allah ta'ala yake wasafa mana shari'a sa haske ce, alƙur'ani haske ne, ilimi haske ne. Dan me sai ya kawo mana rana idan gari ya waye? Allah yana kunno hasken rana da wani mai aci balbal da mai kendir da ma mai fitilan mota da mai ainihin ƙwallon tarki, kowa sai ya kashe. Hasken Allah ya mamaye ko'ina da ko'ina. Hasken Allah ya mamaye ko'ina da ko'ina. Allah ya mana wannan, yana kiran abin da ya aiko haske, ‘yan uwa, domin mu janye shari'o'inmu mu bar na Allah su mamaye ko'ina da ko'ina. Kamar yadda hasken Allah da ya zo, da ka ga wani mutum ya kunna kendir da rana, sai ka yi zaton yana da taɓin hankali. Da ka ga wani mutum yana yawo da ranar Allah tana buɗe ya kunna tocila, sai ka yi tsammanin ba daidai ike ba. To duk mutumin da ka ga bayan hasken Allah, bayan shari'ar Allah, bayan dokokin Allah da tsarin da Allah ya kawo, kaga yana ƙoƙarin shi ma ya cuso nasa tsarin, shi ma ya fararanta nasa tsarin, Daidai yake da mai kunna fitilar a ci balbal ko tocila, alhali kuma da ranar Allah gaɗe-gaɗe bayan hasken Allah ya mamaye ko ina da ko ina. Shi yasa wani ingantaccen hadisi da Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito, Annabi a cikin addu'o'insa, kamar yadda Anas dan Malik ya ruwaito, Annabi yana cewa: Allahumma ij'al fi qalbi nuran wa fi basari nuran wa fi sam'i nuran wa fi qalbi wa an yamini nuran wa an shimali nuran wa fawqi nuran wa tahti nuran wa amami nuran wa khalfi nuran, Allahumma azzim li nuran. Yana cewa a ƙarshen hadisin: Allahumma ja'al fi asabi wa fi dami wa fi lahami wa fi sha'ari. Duk yanzu Allah yana faɗin gaba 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 ta jikinsa, yana cewa Allah ka sanya min haske a wannan gabar, Allah kuma ka girmama haske na, saboda hasken sai mu ga ya yi daidai ko ya so ya kama da wani hadisi na Imam al-Bukhari wanda manzon Allah a ciki yake yawan waya kai tsaye daga Allah, yana cewa Allah ya ce: man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Wa ma a cikin hadisin yana cewa: wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in afdala mimma aftaratuhu alayhi, wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yasma'u bihi wa yubsiru bihi wa yadahu allati yubdishu biha, har zuwa inda Allah ta'ala yake ce wa cikin wannan hadisi kudusi: wala in sa'alani la utiyanna wala in ista'adha bi la u'idhanna, zuwa ƙarshen hadisi. Yan uwa, wannan hadisin kuma Annabi yana cewa bawana babu wani abu da zai yi ya samu kusanci da ni fiye da yin abin da na wajabta masa, kaman sallar farilla, kaman azumin farilla, kaman bin iyaye, kaman ƙaunar Annabi Muhammad, kaman abin da ya zama wajibi a kansa. Babu abin da za ka yi ka samu kusanci da Allah kamar yin abin da ya wajabta maka. Sannan Annabi ya ce Allah yana cewa babu bawana ba zai gushe ba yana yawan yin nafilfili, nafilar azumi, nafilar sallah, nafilar sadaka, nafilar umra, nafilar haji. ‘Yan uwa, yawan nafilfili, ‘yan uwa, yawan nafilfili, ‘yan uwa, ba mu da gata, ‘yan uwa, ba mu da kariya. Ga abin da za ka yi wanda ya taɓa ka ya tsokano Allah. Ga abin da za ka yi wanda ya ƙulla sharri a kanka, ka ga yadda Allah zai yi fata-fata da shi. Ka riƙe wannan, ka riƙe nafilfili, ka riƙe alkhairi, ka riƙe kyakkyawar zuciya, ka wanke ƙirjinka, ya zama na kana rayuwa da wannan. Bawana ba zai gushe ba yana yawan nafilfili har sai na ƙaunace shi. Sai na ji in Allah ce sai na ƙaunace shi. Abin da kake nema kenan, ka so Allah abu ne mai kyau, amma abin da ya fi kyau Allah ya so ka. Tunda kai dole ka so Allah, Allah ya maka abubuwa da yawa wanda ya zama wajibi ka so shi, amma kana buƙatar Allah ya so ka. Allah ya ce idan na ƙaunaci bawana zan zama hannunsa, ma'ana hannunsa zai zama wato ganinsa da hannunsa da jinsa da ƙafarsa Za su zama duk abin da Allah baya so, wannan gabbai ba sa son aikatawa, saboda mai haske ya mamaye su. Idan muna son mu samu taimakon Allah, mu samu agajin Allah, mu samu ɗauki daga Allah ya taimake mu, mu rage yawan saba masa. ‘Yan uwa musulmi, wallahi mu kusanci Allah da farillan abubuwa, mu yawaita nafilfili dan Allah ya ƙaunace mu, ya zama na jinmu baya son jin abin da Allah bai so a ji, ganinmu bai son ganin abin da Allah bai so a gani, ƙafarmu ba ta iya zuwa inda Allah ya hana aje, hannunmu bai iya aikata abin da Allah ta'ala ya hana. Wannan aƙalla ‘yan uwa, duk da cewa mun sani a halin da muke ciki yau a wannan ƙasa tamu, ko da muna da laifi, ko mai girman laifuffukanmu, muna sa ran duk da wannan dattin laifin da muke da shi, muna sa ran in mun roƙi Allah, in mun kai kukanmu ga Allah akan irin halin da ƙasarmu take ciki, akan irin halin da al'ummarmu take ciki, wallahi ko da muna da laifuffuka, muna sa ran Allah zai saurare mu. Shi ya faɗa a cikin Alkur'ani mai girma. Ba ma mu ba, masu shirka ma da suka takura, suka rasa yadda za su yi, suka shiga suka galabaita, da Allah ya leƙa zuciyarsu ya ga cewa da gaske suke, sun yadda ban da Allah ba wanda zai iya, kowa ya gajiya, ƙarya ta ƙare, dubaru sun ƙare, wayo ya ƙare. Allah ya gansu sun yadda Hubal ba zai iya ba, Uzza ba za ta iya ba, Manata ba za ta iya ba, duk wani gunki ba zai iya ba. Allah ya ga cewa sun yadda Allah ne kaɗai zai iya, suka roƙi Allah, sai Allah ta'ala ya fitar da su. Allah ramma, Allah yana cewa huwa allazi yusayyirukum fil barri wal bahri.
هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة، وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين.
To a gurguje yan uwa, wannan aya malamai sun sha fassara mana. Kafirai ne suka shiga jiragen ruwa. Da farko iska tana kaɗa su, mai daɗi tana tunkuɗa jirgin inda suke son yayi. Ana cin wannan sai Allah ya aiko da guguwa, iska mai ƙarfi mai karerayawa. Bayan tasowar iska sai kuma ga almauju, igiyar ruwa daga kudu da arewa, gabar da yamma, sai ruwa yana murɗawa, jirgi yana neman ya kife. Allah ya ce a daidai wannan lokaci sai suka roƙi Allah suna masu tsarkake addu'a su ga Allah. Ma'ana Allah ya ga daga gaske banda Allah ba mai iya tsamar da su daga wannan hali da suka shiga. Sai Allah ta'ala a ƙarshen aya ko bayan wannan aya, ayar ta biyo baya sai ce falamma an jahu, Allah ta'ala ya tsayar da su. Na yanyanke mana fasara saboda babu lokaci. Abinda nake roƙon mu yan uwa, mu gyara halayenmu, kuma mu yadda a zuciyarmu, mazanmu da matanmu, shugabanni, ina kiranmu gaba ɗaya mu haɗa kawunanmu. Shugabanni musamman jagororin da kuke jagoranci arewa, ku duba Kano a dare tsakanin gwamnan da da gwamnan yanzu, ku duba Zamfara a dare tsakanin gwamnan yanzu da gwamnan da, Sakkwata haka, Kebbi haka, Ainihin Gombe haka, Bauchi haka, ainihin ka tafi Yobe haka, Borno haka, Adamawa haka. Amma ku duba ku ga kafirai duk a haɗe suke, a manne suke, a dunkule suke, kuma a daidai lokacin da muke roƙon Allah ya mana agaji a kansu. Ya Allah, ka haɗa kan shugabannin nan.
Amin.
Allah, ka haɗa kan malamanmu.
Amin.
Allah, malamanmu masu son gaskiya, Allah ka haɗa kawunan.
Amin.
Shugabanninmu masu son gaskiya, Allah ka haɗa kawunan.
Amin. Amin.
Ɗan uwa, ɗaya daga cikin asbabun nasari, wallahi mu haɗa ƙarfinmu.
Allahu Akbar.
Wallahi mu haɗa ƙarfinmu.
Allahu Akbar.
Rabuwa bala'i ce, rarrabuwa sharri ce.
Babba.
Bai kamata, 'yan uwa, a lokacin da ake yin ƙungiyar NATO, a lokacin da kafiran duniya suke yin kuɗi iri ɗaya, su samu ainihin majalisa guda ɗaya ta Turai, duk da suna da ƙarfin soja, suna da ƙarfin kuɗi, amma mu ga bala'i ya dame mu, ga talauci, ga cututtuka, ga musiba, ga hasada, amma ga rarrabuwa, kuma muke son mu yi nasara. Wallahi sai mun gyara. Ya Allah, ka taimake mu mu gyara.
Amin.
Allah, ka ba mu nasara.
Amin.
Allah, ka karya maƙiyan addinin musulunci a duk inda suke. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kar ku ce tashi za mu to na yi shiru, na yi shiru, na yi shiru, na yi shiru.